Kamar da kuka sani, muna tsaka da tattauna da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda yake fatan ya mulki Najeriya kakar zaɓen nan sanye da rigar jam'iyyar NNPP. Kamar da kuka sani, akwai tashoshi da ke gabatar da wannan shiri kai tsaye da suka haɗa da Arewa Radio, wadda Shehu Bala Kabara yake wakilci. Akwai Abdulrashid Hussein daga Sawaba FM daga jihar Jigawa. Akwai Mubarak Awal daga Vision FM Bako kenan. Akwai Amar Abdullahi Kima da kuma Jabir Al'araba. Abubakar Rano daga Nasara Radio. Kazalika a jihar Katsina akwai Alfijir FM da ke Katsina, akwai Legend FM da ke Daura. A Jigawa akwai Sawaba FM da kuma Freedom Radio. A nan Kano ma akwai Freedom Radio a kan shafin yanar gizo. Sannan kuma a jihar Bauchi akwai Club FM Bauchi, Gombe, Yola da kuma Taraba. Duka akwai waɗannan tashoshi na gurin a wannan jiha. Akwai Albarka FM a Bauchi da kuma Sawaba FM. Excellency, barkamu da dawowa. Barkamu da, Excellency.
To, jama'a, salamu alaikum.
A wannan karo za mu so fara tambayar ka, shin wace tambaya ce aka fi damun ka da ita ne a wannan lokacin?
To, ai ya danganta ga a wace interview ne.
Misali, ɓangare biyu ne masu tambayar ka. In ma dai talakawa ko kuma 'yan jarida. Wacce ce ta 'yan jarida ta aka fi nanata maka ita?
To, ni ba zan ce ga wata tambaya da na riƙe ta ake ta maimaitawa ba, illa iyaka mafiya yawa, musamman tun da muka yi wannan littafi namu wanda yake shi ne kundin irin abubuwan da za mu yi. Domin wannan littafi, littafi ne mai shafi 152, kuma duka mun zana abubuwa da muke ganin in mun nasara za mu yi. Muhimmai daga ciki shine maganar tsaro. A matsayina na tsohon ministan tsaro, duka abubuwan da muka koya da abubuwan da muka gani da wanda muka ji da wanda muka karanta, duka mun zo mun duba su, mun kawo tsarin ƙarin sojoji da 'yan sanda da sauransu, da kuma su kansu sojojin nan da sauran jami'an tsaro. Muna da ayyuka na musamman, musamman aiki a waɗansu ƙasashe na duniya, musamman Afirka, kamar inda muke a da, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya take ɗaukar nauyi, kuma ana samu da yawa a harkar kuɗaɗe musamman na waje ta wannan hanya, wanda mu burinmu ba mu kawo zaman lafiya ne kawai a Najeriya ba, maƙotanmu ma da Afirka ta Yamma duka mu tsaya kamar inda aka san mu, ya kasance muna gaba. Lokacinmu mun yi aiki a Sierra Leone, mun yi aiki a Liberia, mun yi aiki a Darfur, Somalia lokacin na minista, duka mun jajje mun gansu suna aiki cikin amana. Kuma a cikin wannan littafi mun kawo tsarin CRC irin wanda muka yi a nan, wanda mutum 11 ne, yanzu za mu kai shi kowace ward a Najeriya, ward 8,809, wanda wa'annan kwamitoci su ne wanda gwamnatin tarayya za ta ba su kuɗaɗe. A cikin kwamitin akwai sarki a ward, yawanci nan dagatai ne, akwai malamai wa'anda suke ko liman na wannan mazaɓa, akwai mutane waɗanda suke wakiliyar mata, wakilin matasa, wakilin PTA, wakilin sauran al'umma manya waɗanda suke a wannan mazaɓu, mutum 11, wanda yake muna sa rai su za su taimaka mana wajen gyara makarantu kamar yadda muka yi a Kano. A Kano na so maganin waɗansu makarantun sun lalace, amma dai sannan muka bar gwamnati, dukkanin makarantunmu lafiyar su ƙalau, 'yan CRC sun gyara su ko aiki su da kansu, ko kuma mun ba da ayyuka kwangila an je an yi su. Sai kuma irin wannan gine-gine da muka yi masu hawa-hawa, masu benaye, wanda muka rubuta Kwankwasiya saboda ɓarayin baya kar su zo su sace aikin, duka wannan gwamnati ta sa ake ta kankarewa. Amma dai har yanzu wanda ya sani ma za ka ga alama, wasu ma kuma Allah bai ba su sa'a sun kankare sunan ba. To wannan mun gane akwai yara sama da miliyan 20 yanzu a Najeriya, mafiya yawansu a nan arewa ne. Saboda haka za mu gina azuzuwa 500,000, wanda muke sa rai in Allah ya yarda yaranmu da suke yawace yawace kamar yadda muka yi a Kano ɗin nan, za mu tura su makarantu. Wannan CRC su ba da uniform ɗin nan, su ba da abinci, su auren zawarawa, su taimakawa mutane waɗanda suke buƙatar taimako, Da sauransu. Duk wannan kuɗaɗe ne wanda gwamnatin tarayya za ta kawo, kuma za mu nemi jihohi da ƙananan hukumomi wanda suke da buƙatar taimakawa su taimaka. Amma dai mu za mu yi, da ma mutane wanda suke da hali 'yan wannan gurare su je su taimakawa a asalinsu da ƙauyukansu.
Da kai magana ta ƙasashe makwabta, yana daga cikin tsari na ɗan takarar shugabancin ƙasa a ce ya yi abin da ka ambata na sanin iyakoki da makwabtaka don tantance kowace irin barazana.
Wannan
Ba barazanar nan ba ta kai ta kurum akan barazanar yaƙi ko tashin tashina. Akwai yaƙi da ake kamar na ƙaddara daga Allah, abu kamar rashin lafiya ko makamantan irin wannan annoba take faruwa, take ketowa daga wasu ƙasashe su shigo ƙasashen da al'umma suke ciki. Excellency, ka kalli cewar in Allah baka dama za ka ɗauki matakin kare irin wannan afkuwar annobar cikin
To, kafin wannan ɗin ina son ƙara shi abin nan da yake ya shafi harkar ilimi da nake magana. Firamare za mu gyara, yaranmu za su shiga makaranta. Haka harkar sakandare ita ma in Allah za mu inganta ta, duka federal government colleges ɗinmu da sauran makarantu na gwamnatin tarayya na sakandare duk za a gyara su. Jami'o'i ba za mu yi saurin gine-ginen sababbi ba. Za mu tabbatar da cewar mun ƙara azuzuwa, mun ƙara wurin kwana da workshop workshop da laboratory, duk abin da ake buƙata, malamai masu inganci a koya musu su daɗa gogewa da harkar koyarwa. Duk wannan abubuwa ne waɗanda za mu yi. Kuma sannan duka jarrabawa da ake yi wanda suke hana yara zuwa makaranta, irin su WAEC, irin su NECO, irin su JAMB, dukkanin wa'annan abubuwa ne wa'anda muke sa ran in Allah ya yarda za mu tabbatar da cewar ya zama kyauta. Yadda yaranmu dan babanka ba shi da shi, to za mu tabbatar da cewar kowa an ba shi dama ya je makaranta. Haka muka yi da yawa a wannan yara wanda suke 'ya'yan talakawa sun samu dama, gashi nan kullum kwanan duniya sai burge duniya suke. Yanzu an zo an yi ƙididdiga, ba Afirka ce ta yi ba, duniya ce gabaki ɗaya. Yaranmu guda uku suna nan a Dutse suna koyarwa, suna cikin mutum gogaggun masana, scientist kenan, guda uku wanda suke gogaggu wa'anda aka fi duba aikinsu. Duk waɗansu masu ayyuka na duniya na kimiyya, to an ɗauko ayyukansu nasu su ukun nan su ne wanda suna ɗaya daga cikin 2% na duniya wanda aka san da su. Dukkaninsu ma nan an faɗi babansa zaka ce ka san shi, mai biya unguwarsu an san su, amma dukkaninsu ba don wannan dama da suka samu ba, da duniya bata ma amfana ba, ballantana su su amfana ko iyalinsu su amfana. Saboda haka za mu buɗe ilimi, kowa ya tafi ya je ya amfana. In dai kai ka cancanta, to duk yadda za a yi, za a yi ya kasance ba a hana ka ci gaba ba saboda iyayenka ba su da kuɗi. Bayan kuma ba laifinsu ba ne, laifin azzalumai ne, domin su ma abin da aka yi wannan 'ya'yan tun farko da an musu wannan gatan da ba su shigo cikin wannan harka ta talauci ba. Saboda haka akwai tsari na gyara hanyoyi, akwai tsari na gyara asibitoci, akwai tsari na hanya gyara abubuwa wanda suke za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, wanda ke na cikin wannan littafi da sauransu, wanda da yawa yara yanzu matasa za su iya ɗauko shi daga cikin website na party ɗinmu a NNPP, wanda yake mutane za su iya karantawa su tunda abubuwan da yawa ba za ka iya fito da su a cikin wannan awoyi guda biyu ba. Maganar da kake yi ta maganar tsaro, abin da ke ya shafi iyako ƙasashenmu. An ga shi sa jiya na je Nijar. Na je mun zauna da shi shugaban ƙasa Bazoum, mun zauna da shi Mamman Yusuf, tsohon shugaba da i bayar abin nan gwanin sha'awa. Na gaya musu duk biyun, na gaya musu ina taya ku murna, kun yi wannan yayi ya gama. Bazoum ne yake ba da labari cewar ɗan jarida BBC sanda aka rantsar da shi zo ki tambaya sa wai yaushe za ku fara faɗa. Ya ce ba za mu faɗa ba. Saboda me za mu faɗa? Mutumin da ya taimake ka, in ba dan shi ba da baka samu ba, kuma ka zo kana faɗa da shi, kuma mutumin nan shi ma mai daraja ne, ni ma mai daraja ne, mu zo mai faɗa a kan me? Ya sake bin sa da tambaya, shi na ganin sai an yi faɗa. Ya ce to a ba su lokaci.
Ya ce ba daɗewa nan wannan ɗan jarida ya je ya same shi, ya ce yanzu ya cinye shi da yaƙi, ya yarda ba za a yi faɗa ba. Ai kaga wannan wani samfur ne. Na ce to ina taya ku murna, amma kuma kai na fi taya ka murna, domin nauyi a kanka yake. Duk inda kaga ana faɗa tsakanin wanda ya gama da wanda yake yi, babban mai laifi shine wanda yake yi. In yana ban wanda yake yi ya toshe kunnensa, ina so a zauna lafiya, babu wani wanda zai kawo ƙara ko wani sharri a gurinsa ya je ya karɓa. Saboda haka kullum ka samu mai daraja ina mulki, zaka duk wannan abubuwa tsit, don kawo maka ƙara wani kafin ma ya nisa ce da dakata, tsaya nan. In wani abu ne ka ce ka sani, in wani abu ne ka ce kar ka sake zuwa ka gaya mu. Domin akwai labaru a gurin shugaba wanda yake marasa daɗi sun yawa. Saboda haka aikinka ne ka rage don ma ka yi bacci, kar ka tafi ka je ka ɗauki hawan jini ko waɗansu abubuwa marasa kyau. Saboda haka na yi musu murna yadda suke tafiyar da ƙasarsu. To haka kuma kafin zaɓe ina jin zan je wuri ɗaya ko biyu, su ma mu je mu tattauna da su. Da yawa sun turo da gayyata, amma saboda lokaci ya ƙure ba za a samu dama ba. To amma dama mun sani yanzu kamar ita Nijar mun yi mata makarantu guda biyu, ɗaya mun gama ita ce a Yamai, wanda za su kai yara ɗaya mu kai 100, mu ma mu kai 100. Yanzu albarkacin wannan makarantar sun yi tsari a dokarsu, za su buɗe makarantu na koyar da turanci, za a yi ilimi a turanci kamar yadda muka kai namu nan su yi a faransanci. Haka wacce muka yi a Damagaran mun yi 70 cikin 100 tana nan. Suke gaya mu ma duk iska tana ɗaɗɗaga kwano. Nace ku yi ƙoƙari ku je ku liƙe. Kuma dama da Abba muka je muka ce Allah ya yarda gashi dama kullum abin da ke faɗa shine ayyukan da muka fara na al'umma na alheri wanda jama'a za su amfana, za su yi su za a yi shi su gama. Kuma haka ya kamata, ko da maƙiyanka ne ko wane ne, saboda dan ka je ka gama makaranta a Damagaran, ko ka gama ta a Bichi, ko ka gama ta a Sumaila, ko ka gama ta ko a Kwankwasa ka je ka gama, ta ina wannan ta shafe ni? Tunda ka san ‘ya'yana ba za su zo su yi karatu a gurin ba, tunda ni ban yanzu ban koma Kwankwasa ba tukuna, ban tana ce na je zan bar su a garinmu. Mafi yawa inda kake nan zaka je ka kai su.
Excellency, jawabin ka ya nuna cewar akwai bambanci matuƙa tsakanin siyasar da ake gabatarwa a sauran ƙasashen da suke maƙwabtaka da Najeriya da kuma irin wacce ake gabatarwa a Najeriya. Cewar katar da shugaban ƙasa da wanda ya sauka da wanda suke kai a cikin aminci da salama. A Najeriya wasu rahotanni sun nuna cewar kai ɗin ma fa ba wai san ka ne waɗancan dattawan ba sa yi ba. A tsoro suke ji kar ka zo ka bi ta kansu.
To ai abin da ba sa kula shine, aga misali na a nan jihar, lokacin da na zo gwamnati da ta karɓa a guri na shekara ta 2003, ba irin wulakancin da ba su yi min ba, ba irin binciken da ba su yi ba, har white paper aka yi min dan kan zama wani abu. Haka aka zo aka yi wannan abubuwa duk aka yi aka gama, kuma na dawo na karɓa da gurinsu. Har ban zo na ce zan je in bincike su. Akwai kwamishinan ma da yake ina jin sa yana zagi na, shi aka kirawo majalisa. Ina Abuja aka ce ga wannan kwamishina na shekaru an kira shi. Na sifika yana ma kan majalisa, kan dandamali na gudanar da majalisa. Na ce a sauko. Sauko, na ce me? Sai ce ai ba mu ne, kaji kaji ga wanda aka kirawo, amma ba ma mu ne ma muka kira su ba, yan Public Account Committee ne, wanda ko a ina ma dai a ƙasar nan yan opposition ne, yan jama'iyyar su ne suka kira shi. Na ce ku je ku ce da shi lalle ku rubu da shi, wani ma ba zai gane ba mu ne a lokacin PDP muka kirawo ba, za a ɗauka mu ne muka kirawo muna abin nan. Saboda shirme ne, shirme ne, waiwaye ba kyau. Amma babban magana ita ce, abin da kai sai ka girba. Wannan shine gaskiyar magana, duk abin da ka shuka sai ka girba. Amma kai kar ka tafi laboratory kana neman laifi, a leƙa gilashi nan, a leƙa gilashi nan, wannan mu ba inda kuma da za mu yin da akan wannan za mu. Saboda haka shi mulki in ka samu, ka gode wa Allah da ya baka rai da lafiya ka samu, kuma ka sa alheri a zuciyarka. In ka sa alherin nan, sai Allah ya daɗa ƙara maka basira, aikin ka ya zama mai kyau, da masoyinka da maƙiyinka kowa ya amfana. Yanzu kaga wannan zaɓen da aka zo aka yi, duk mutumin da ya kwana a Kano har maƙimu ya san Rabiu Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, Kano, jihar Kano za ta yi kyau, Arewa za ta yi kyau, babu wanda yake da shakkan wannan.
Amma saboda halin ɗan adam da son da zarmewa ko ƙiyayya ko hassada ta yi yawa, sai ga mutum ya ji ya ɗauko mutane waɗanda suke san ba su cancanta a wannan zamanin, ko Rabiu Kwankwaso yana takara ko ba yi ba, ba su cancanta a zo a ce wa'annan su ne shugabanni da al'umma za su zo su ba. Saboda tuni suka bauce wannan gurin, tuni suka saki layi daga wannan tsarin. Saboda haka za mu yi duk abin da ke ya shafi ƙasashen waje mu zauna da su lafiya. Kuma yanzu mutum ɗan Nijar mutum nawa ne a Najeriya? Ai suna nan da yawa. Wasu ma sun riga sun zama 'yan Najeriya. Da yawa daga ciki suna da fasfo ɗin Najeriya. Da yawa daga ciki kana mu'amala da su ma baka san ina ne asalinsu ba. Wani mamansa ce daga can, wani babansa ne daga can, wani kakanninsa ne daga can, gashi nan dai da sauransu. Saboda haka dole ko don su ma, tunda mu muna neman mutane wanda za su goya mana baya, ba wanda zai ji irin alherin da aka je misali in yana da alaka da Nijar, ɗan Nijar ne, ko kuma mutum ne wanda yake son al'umma, ya ji irin wannan abubuwa ba ƙasar mu ba, ba komai ba. Shi sa burinmu yanzu muka samu mulki, duka ƙasashen nan maƙotanmu da inda 'yan Najeriya suke da suka yi katutu, irin su Saudi Arabia, irin su Sudan ɗin nan da sauran ƙasashe waɗanda muke da 'yan Najeriya miliyoyi, za mu ɗauki sha'awa ta musamman mu tafi mu je mu yi musu ayyuka, musamman abin da yake ya shafi harkar ilimi. Za mu je mu ƙwato musu 'yanci da daraja da sauransu. Wa'anda ake wa so ya kamata a yi wa fasfo, a yi musu fasfo. Wa'anda ya kamata a rinka ba su dama suna karatu a wannan ƙasashe, a ba su. Mu ma mu tafi mu je mu yi amfani da kuɗinmu domin wa'ancan mutane ma da suke can ɗin ai mutanenmu ne. Yanzu kamar Sudan, mutum miliyan nawa ne ya tashi daga nan ya tafi Saudi Arabia, ya tafi Saudi Arabia. Tun kakannin kakanninmu ake tafiya a yada zango a nan a ƙafa, a yada zango a can. Da yawa suna nan miliyoyi a irin wannan a ƙasashe. Dole a tsarinmu na kula da ƙasashen duniya duk sai mun tafi wa'annan mutane wa'anda suke yanzu kamar irin su Ghana ɗin nan. In ka je irin ana ka je ana irin su zango, ai zango dama ka san mutanenmu ne suka je suka yada zango a gurin. Da sauran ƙasashe na Afirka ɗin nan, irin su Cameroon nan, irin su Chad da sauran gurare da muke mu'amala da su, dole sai mun zira ido mun ga ina mutanenmu suke ciki kuma ya za mu taimaka musu. Domin duk mutumin da yake da jinin nan a jikinsa yana can yana zagayawa, ko shakka babu Allah ya masa arziki, nan ƙasan ma sai ta zo ta samu dama, ta samu arziki a gurin wannan. Kuma duk wannan da zaka taimaka, taimako ne wanda yake ƙasa za ta amfana da shi. Saboda haka za mu damu da Najeriya, kuma za mu damu da 'yan Najeriya da suke Najeriya ɗin da ma wanda suke ƙasashen duniya.
Your Excellency, ka ta nanata batun tsaro da kuma yadda kake tunanin za ka shawo kan matsala musamman a arewacin ƙasar nan. Abu na biyu bayan tsaro watakila da za a iya cewa al'ummar arewa suna fatan su ga an tsamo ko an fidda abu ga rogo baya wuce batu na inganta noma a nahiyar arewacin ƙasar nan. Shin wane tanadi ka yi, musamman idan muka kalli yadda dama-damai suka gushe? Misali idan ka kalli Kano, kusan muna da dama-damai 23 wanda ko ɗaya babu wanda yake aikin ku zo ku gani. Shin wane tanadi ka yi a wannan ɓangaren?
To gaskiya harkar noma tana da muhimmanci. Ka ga noman nan, mafiya yawan mutanenmu, waɗansu suna maganar 70% duka mutane suna da alaƙa da wannan ɓangare na noma. To ana maganar 70% ko babban magana ce, dole sai ka kula da ita. Kuma abin da suke ɗin nan abin da yake na alheri ne. Da yawa ƙasashen duniya masu hankali suna taimakon manomansu. Ta wannan ne za su samu abinci a isasshe a ƙasa, sau da yawa kuma ma a fitar da shi ƙasashen duniya. A Najeriya muna da ƙasa mai kyau da ruwa mai kyau, ga rana lafiyayya wacce take za ta ba shuka ƙarfin gwiwa ta tashi ta kyau, a samu amfani a jikinsa. Amma duka shugabanni saboda kuɗi masu sauƙi da ake samu, za ka je a baka ɗan wani allocation, shikenan ka yi kuɗi, duk abubuwan nan an zube su an yi gaba an bar noma. To yanzu masu son noman ma ga su nan waɗansu jihohin iya mutane sun hana su tafiya noma. Yau an wayi gari ban san wata gwamnatin jiha wacce take taimakawa da mutane taki ko iri mai kyau ko kuma a'a farashi. Shi sa muka yi commodity board a cikin takardar mai tana nan a ciki. Wanda yake farashi zai zamanto mai kyau, gwamnati za ta shiga ciki, manomi zai sayar da kayansa a daraja da kaka, Sayar da shi da daraja a kowane lokaci. Wannan tsari ne wanda yake zai taimaka musu. Kamar yadda muka yi maganar taki, gwamnati dole sai ta duba taki ya zama a farashin da ake so ya dace. Sai an duba an ga iri, saboda taki da iri suna da matuƙar muhimmanci, saboda ana ta bincike bincike, duk yawancin irin nan da muke amfani da shi ya fito ne sakamakon irin gwaji da sauran kimiyya da aka yi da ita. Da yawa in ba ka sa masa wannan taki ba, za ka samu komai ba. Saboda haka dole sai mun tsaya an koyar da yaranmu matasa harkar noma, musamman wanda suke da sha'awa. Ko mafiya yawan yara, ko yara a gidana suna da sha'awar noma, za ga yara suna kiwon kaji, suna kiwon kaza, suna kiwon kaza, suna da sha'awa. Abin da suke buƙata shine goyon baya na hukuma na bayanai, bayanai na yaushe ruwa zai sauka bisa ga kimiyya da aka binciko, yaushe za a ɗauke ruwa, wane iri za a samu wanda zai shiga saboda ruwan babu yawa, a'a wane iri ne ya fi dacewa daga local government kaza ko jiha kaza, a'a ina za mu je mu yi ma'aikata ko mu ɗaura gindin mutane su zo su yi kamfanoni irin wannan saboda abubuwan da ake shuka a gurin. Yanzu an bar manomi zaman kansa yake, ba wani wanda zai zo ce da kai komai. Shekarun baya can akwai mutane waɗanda ake kaiwa ƙauyuka, muna cewa da su malaman gona. Su sun goge, an koya musu yadda suke yin yadda ake irin wannan ayyuka. Iri za su ce ga mai kyau an kawo ma'aikatarsu, za a je a koya musu abubuwa, su kuma su koyar da a manoma. A lokacin mu mun ɗauki irinsu dubbai wanda suke da nufin cewar za su tafi su je su yi wannan aiki, amma nan zaton tun da na tafi babu wanda aka sake ɗauka. Kuma dama an yi shekaru da yawa waɗansu duk sun yi ritaya lokacin da muka zo. Saboda haka akwai abubuwa yanzu kaga akwai makarantu da muka yi a garin nan na koyar da yara aikin garmar shanu. Wannan garmar shanun ba ƙaramin arziki ba ne a gurin manoma. Yara da yawa da muka ɗauka sun samu arziki ta wannan hanya. Akwai makarantu waɗanda suke a ɓangaren noman waɗanda suke za a je a koya maka extension workers da sauransu, duka irin wannan mutane dole ana da buƙata, da kuma irin jami'o'i da suke iri wanda za a kawo su a ba manoma. Saboda haka duk wannan abubuwa ne waɗanda suke gwamnati za ta zura ido ta kula da su domin a samu manoma, kuma manoma a inganta shi zama ana noma irin na zamani.
Da ka zo wannan
Abin sha'awa ne ma ina da sha'awar noma tun da na taso nake noma nake kiwo. Kuma mu wanda yake siyasa yanzu, ni da nake siyasa tuni na gane in kana so ka ji daɗin siyasa, ka yi makaranta ka yi gona. Idan ka yi makaranta ka yi gona, idan da Allah ya sa ka samu aiki, yaranka kullum sai su rinka cewa baba a dawo lafiya, a ƙara ta sauri ka fita. In ma baka aikin komai, to shikenan makarantar ka tana nan, za ka tafi kullum da aiki a makaranta. Ba ran da za ka je ka samu rashi ka ce ba ka gama aiki.
Excellent. A baya ka faɗi matsayin ka dangane da batun canjin kuɗi. Su kuma waɗanda suka yi canjin kuɗin nan a halin yanzu sun samu wata gaba da suke ganin kamar ya zo da alfanu, ganin yadda wani dalili sa ababen masarufi suke sauka. Sun ma fara faɗa da bakunan su cewar a daɗa jira nan da ɗan makonni kaɗan daɗi zai kuma zuwa ga rayuwar talaka a fagen masarufi. Ya ka kalli wannan?
Yanzu saboda Allah duk yanzu ka zo ka ɗinke bakin mu ka ce kar mu ci abinci, shikenan sai farashi ya ɗau ya faɗo. Haka kake so? Ko a'a duk sai ka ƙwace kuɗi a gurin mu, muna jin yunwa, ga abincin ba mai kuɗin da zai saya, sai farashi ya sauko. Ai da ba magana ce ta supply and demand. Ai yanzu kowa da yancinsa, mata ka kowa ka ƙyale shi je aikinsa ya samu alheri daidai gwargwado, ya tafi kasuwa ya je sai abinci da sauransu. Ai ba irin wannan ake so ba. Ai abin da ake so da misali abinci shine ka zo ka inganta harkar noma, amma ka ƙyale mutane suna harkokin, suna aikin, suna kasuwancinsu, shikenan kana samu. Sai aka wayi gari farashi ya sauko. Da za ka iya sayan buhu ɗaya ne da albashinka, yanzu albashin nan naka zai iya sayan buhu biyu. An samu nasara. Amma maganar da ake ta yi yanzu, albashin naka ba za ka iya zuwa ka karɓo ba. An ce kana karɓar 30,000, na jin buhun shinkafa kafin a soma wannan rigimar ya fi 30,000. To yanzu ka je karɓo kuɗin ma a banki ma ba za ka iya karɓar 30,000 ɗin ba, tunda an ce an ƙayyade ko 10,000 ko 20,000 za ka je ya karɓa. To gara mai ƙaramin albashi. Amma wanda suke da buƙatu da yawa, suke buƙatar kuɗaɗe da yawa.
don ma'aikatansu ko don iyalinsu ko don taimakawa jama'a da suke yi. Sai waye gari a ce ba za ka samu kuɗinka ne, amma ba za ka samu ba. A wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Saboda haka farashi dan ya sauko yanzu, to waye taimaka? Waye zai saya to? Ai babu mai saya. Saboda haka wannan ba irin wannan muke so ba. Abin da muke so shine a sami isassun kayayyaki a ƙasa, farashi ya sauko, talaka abin da yake saya guda ɗaya zamanto zai sai biyu ko uku, irin wannan muke so.
Ya Excellency, ɗazu an ji kana bayanin cewar abun kunya har a ji wasu suna magana cewar halin mu iri ɗaya, zan ɗora daga inda wane kaza ya tsaya. Suna magana cewar za su ɗora ne daga cikin wasu manya-manyan abin alkhairi wanda suka yi a zuwa jihar Kano, wanda wasu abubuwan ma daga kuma suka koya. Batun ilimi sun ce sun mai da shi kyauta kuma dole. Gadojin nan ma da ka shimfiɗa, wanda kai ne na farko da ka fara kawo gada jihar Kano, sun yi bayanin cewar har sun zo sun yi ma mai awa 3 a jihar Kano. Suna bayanin irin wannan aikace-aikacen ne za su ɗora, amma idan Kwankwasiya ya rufe, wanda yanzu kuke ta magana cewar yanka filaye da makabartu sakamakon sun zo sun yi ayyukan da kusan ma ya wuce wanda aka yi a gwamnatinka.
Ni ban ci bashi ba. Su bashi suka ci. Wannan gadar da suke faɗa ko hawa 100 ce, kuɗin 'ya'yanmu ne da jikokinmu. Mu yanzu ba za mu iya riƙe kanmu ba. Sai mun je mun ɗebo kuɗin da 'ya'yanmu za su zo, ba mu san abin da za su sayar ba a duniya. Za 'ya'yanmu da jikokinmu a madadin abin da suka yi na irin wannan gada da sauran kuɗaɗen da suka ciwo, za a haife su a matsayin bayi. A Najeriya ba baki duk wanda ya ciwo bashi wa ɗansa zai saura shekara 20 a fara biya, shekara 10 a fara biya. Wani ma saboda mugunta na kuɗin banki ne daga hawan gwamna za a zo a ce ya kawo kuɗi. Saboda haka kuɗin da zai amfani da su ya kai ruwa, ya kai ilimi, ya yi waye, shine banki zai ce ya biya shi kuɗinsa. Ai duk mugunta ce. Mugunta wa gwamnatin za ta shigo, mugunta kuma ga 'ya'yanmu da jikokinmu. Kuma duk kuɗi ne ake ɗebo su da yawa da kuɗin cane, suna da kuɗi da yawa. An daina bauta da ake ɗaura mutane a sa a jirgin ruwa a tafi da su. Yanzu sai a baka bashi. In an baka bashi duk abin da za ka yi, waɗansu ƙasashen ma za su ke su ƙwace tashar jirgin sama, tashar jirgin ruwa, tashar kaza da kaza. A duk abin da suke kenan. Saboda haka babu wanda i wata gwaninta. In fact dai a gona duk wanda ya karɓi kuɗi ya je gada ya cuci al'umma masu zuwa. Wannan ita ce amsarsa. In kana so ka burge sai ka yi irin inda muka yi. Mu abin da muke so shine a zamaninmu idan dai ba za mu yi haƙuri da abin da muka samu ba, to bai kamata mu tafi mu je mu ciwo bashi a ƙasar waje mu ce 'ya'yanmu ne za su zo su biya, mu 'yan gata ne. Misali titi kai, gada kai, duk wannan ba ɗansu abubuwa ba ne. Ina ma da wani ya ci bashi in ma da za ta yiwu. Yanzu ka yaran da muka tura ƙasashen waje, ai dukkaninsu za ka iya cewa ma bashi suka ci. Saboda haka in sun yi karatun su zo su biya, ka biya masu bashi. Ai sai suna ta fitowa ko yau an kawo mini masu PhD PhD.
Kuma sun ce wani aikin zai biya kanshi kamar ilimi kyauta kuma dole da.
A ina ake ilimi kyauta da yawa? Kai ɗan Kano ne kuwa? Da wannan ina kuka samo shi? Ai ina yana dole ilimi kyauta a Kano, wai kuma dole a Kano. Ina makarantun suke? Duk makarantu ga su nan, ina makarantun da suka gina? Abin da muke tafiya inda kaga mun gina wa'annan manya-manyan benaye, haka ya kamata wa'annan yara da suka shiga aji ɗaya za su shiga aji biyu a sake ɗauko wasu. Saboda haka ana yi ana gini sai an yi shekaru masu yawa an inganta ko ina ya kama, sannan za a ce an sami isassun makarantu. Da yawa azuzuwa makarantu sai ka je bulo ɗaya ne mai aji biyu, a makarantar na aji huɗu. Da yawa za ka je ka tar da su duk iska ta kwashe. Da yawa za ka je ka tai abin nan, kuma da yawa akan hanyarsu da suke tafiya ba abin da ya dame su. Abin da suke buri shine a je a ranto kuɗi, a yi kashi maraba, a sace rabi, a tafi a je a yi gada ko a yi wani abu da rabi, shikenan a zo a ce an yi gada. Ni a gona kuma duk wani mai hankali a ƙasar nan ya kamata ya samu shugabanci ya kaffa kaffa da cin bashi. Bashi ba kyau, ba alheri ba ne. Inda alheri ne mu ma da mun ci. Amma duk wanda ya zo yana ci gaskiya ya zalunci al'umma. Kuma ko da yanzu ba a yi masa Allah ya isa ko an tsine masa ba, ‘ya'yanmu da jikokinmu suka zo suka buɗe littafi suka ga waɗannan mutanen da suka wuce ga irin masifa da ta ban musu, to abun ba kyau. Shugabanninmu da muka zo muka gada.
Ba su ciwo irin wannan bashi ba. Sannan muka na zo 1999, kuɗaɗe ne kawai kwantagorai ɗan ci, aka yi bal ɗin kaza, aka yi wane ne, duka da su ba su fi ko biliyan 1 ko wane ne ba. Duk wata ana ɗaukar mani miliyan 10. Haka muka dai wanda muka zo ana cin bashi, da ce nawa kuke so, aka tsara da miliyan 10 da ɗan ɗori, shikenan kafin mu gama shekara 4 duk bashi mun biya. Haka na shekaru da muka dawo an ciyo bashi na miliyan dala miliyan 200 da ɗoriya. A guje na ce ku je maza maza inda abin da suka karɓa ku tsayar. Aka tsayar da karɓar wannan bashi. Abin da suka biya na ce mu biya su. Haka muka biya bashin nan da aka je aka ciyo. Saboda haka duk wannan abubuwa ne waɗanda suke kada wani gwamna a wannan ƙasar ya gaya waɗansu mutane cewar ya yi wata gada ko ya yi titi ko ya kai ko ma mai kai, in dai ba wani abu ne wanda yake na alheri. Ita wannan gada za a sa mata toll gate ne a rinka biya? In ta ce za ka zo ka biya, za a biya, ai kowa zuwa zai ya wuce. Kuma maganar shine sanda ma ake yi ba wanda ya taɓa kwana a gurin cewar hanya ta cushe. Ni hanya ta ce ina zuwa Jido, na san abin da ke faruwa na gurin, ba wani go-slow. Kuma gwamnatin tarayya ce, ta gwamnatin tarayya ce, kuma sun zana a ba su wacce za su zo su yi. Me yasa za ka tafi ka je ka ciyo kuɗi da sunan ɗan Kano wanda ba haifa ba? Da yawa mutane suna ganin sun yi dameji, ɗan lokaci kaɗan ne za su zo su baje koli, shikenan ko ba me zai faru babu ruwansu. Kuma irin wannan abu bai kamata shugabanni su rinka yi ba.
Excellency, a duba da canjin kuɗi da ake ciki yanzu, ba ka ganin cewa shi kansa mai girma shugaban ƙasa ya taimaka wa takararka wajen tsaida 'yan siyasa su yi amfani da kuɗi wajen zaɓe?
Gaskiya ba na gani, saboda yanzu na faɗa dukkanin wannan 'yan takarar nan yawancin bankunan nan ko nasu ne ko na abokansu ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, gwamnonin nan duk nasu ne. Yanzu wannan damejin na nan garin, kar ka yi mamaki su rinka kirawo manajojin bankuna su kawo musu kuɗi, musamman yadda suke tara kuɗin su don sun ɗebo kafin su yi kashi raba. Duk wannan kaga dole za su ware musu waɗansu kuɗi su rinka kai musu government house su je su tara musu. Saboda haka su ne da gwamnoni, su ne da bankuna, su ne da manya-manyan mutane masu faka-faka riguna, su ne suke da kaza, su ne suke da kaza. Saboda haka wannan ba gaskiya ba ne. Mu da mutanen da muke wakilta talakawa kenan, gaskiya mu ne muke cikin wani yanayi. Amma babban jin daɗi a namu da yake ita wannan siyasa tamu dama ba a laƙanta ta da harkar kuɗi ba. Mafiya yawan mutanenmu duk 'yan volunteer ne. In an ba su kuɗi su karɓa, in ba ba su kuɗi ba su tafi su je su yi aiki. Saboda kowa so yake yi ya nemi mafita, kowa so yake yi da shi da iyalinsa da 'yan uwansa da sauran al'umma ma a samu sauƙi a cikin wannan hali da ake ciki. Sun tabbata wa'ancan masu shekara 24 ɗin nan, PDP a tara da APC, ba su da wani tsari na yadda za a fitar da ƙasar nan da halin da take ciki. Saboda haka suna gani akwai tsari a nan, kuma sun yarda da cewar idan Rabi'u Kwankwaso ya samu, bisa ga abubuwan da suka gani a ƙasa zai iya, bisa ga abubuwan da suka gani a ƙasa babu wanda za a haɗa quality ɗin Kwankwaso da wa'ancan mutane, su ma kuma sun sani. Saboda haka kuma suna ganin in Rabi'u Kwankwaso ya samu zai yi abubuwan da su ma za su amfana, zai canja rayuwarsu. Kullum kwanan duniya na shigo aka ce ga scholars, wannan yana jami'ar kaza, wannan mutum 100 a Dutse, mutum 100 nawa a ABU, mutum 100 nawa a guri kaza, shikenan duka suna nan manya-manya, waɗansu sun zama associate professors, wasu na nan suna waye, wasu na PhD, babu iyaka ko ina a duniya. Wannan shine ita ce rayuwa, wannan ita ake so. Saboda haka wannan abin ya sa muna da wannan dama, in ma ba mu samu kuɗi ba mun ce za mu je mu raba mu ba mutane, a tabbata duk mutanenmu da 'yan kishin ƙasa za su tafi su je su yi zaɓe, ko an ba su kuɗi ko ba a ba su ba. Kuma wanda za su kawo musu kuɗin ma, tunda sun san kuɗin sata ne, ba wani kuɗi ne wanda aka je aka same su ta halaliya ba, haram ne, to shikenan wani zai iya karɓa tunda yake cin mushe irin kaga irin wannan yanayi ba shi da wata matsala sosai. Za ka iya karɓa, in ka karɓa shikenan ka je ka zaɓi jam'iyyar NNPP, kuma kaga ka har ga Allah mu a irin karatunmu ka fitar da kanka, domin wannan ita ce ta suka fi cancanta. Ka saurari malamai irin su Dr. Professor Makari ɗin na babban masallacin Juma'a.
Irin su wannan Malam Aminu Daurawa, na ga BBC tana ta hira da su. Kaga ba su ce su ka zaɓi wani ba. Haka dattawa iyaye ya kamata su yi, duk wani mai tsoron Allah ma abin da ya kamata yi kenan. Ku fa zaɓi mutanen da suka dace, waɗanda suke masu daraja.
To an na kake nufin an ce a zaɓi mutanen kirki?
A akwai mutanen kirki ne da mu? Kai ka san su? In dai magana ake za ka yi magana ta gaskiya. Ai wannan tsarin namu ina gaya maka daga Allah ne, Allah ne ya kare lafiyarmu da ranmu da mutuncinmu.
Excellency, a nan Kano, a da ana ganin ka haɗe jihar Kano, wanda jam'iyyarka a lokacin aka fara samun sanata kuma tsohon gwamna wanda ya dawo ya haɗe da kai. Daga baya kuma katsam sai aka ji ya fita, ya haƙura da takarar kujerarsa, ya koma can ya zauna a matsayin memba. A wanda ka iya bacci a wannan ranar da ya fita ya bar jam'iyyar?
Ƙwarai kuwa na iya sosai. Ran nan ma na yi bacci. Na farko dama dai mu ce zo. Shi ne da kansa ya zo ce zai zo. Mu ce ya tafi ba. Shi ne da kansa ya zo ce zai tafi. Amma da ita tafi ya ban mana runduna. Ni ban san ma da yana da mutane irin wannan shura ɗin da ake faɗa. Ban san yana da wannan mutane ba, duk suna nan. Wasu ma da yawa su muna baro su nan a gurin taro. Wanda suke tare suka zo da shi ina ganin nasu ne, amma da zai tafi bai ba su hujja ta tafiya ba suka yi zaman su. Suna nan kuma dukkanin wat ɗin nan da sauransu, duk waɗanda suke masu daraja duk suna nan a ciki. Amma ni duk wannan ba ta ce tafi daɗaɗa min rai ba. Abin da fi daɗaɗa min rai a siyasar nan ba abin da nake so illa kwanciyar hankali. In zauna lafiya. Wannan da aka shi ne daidai da ita. Saboda sannan ya shigo an ta fito da fitintunu. Mun ta ƙoƙarin ka kawo mutanen, ka shigo jama'iyya, ka shigo jama'iyya. Sai da muka zo garin nan muka rabar da mukamai gabaki ɗaya. Lokacin nan sai mu ji an ce ya tafi Abuja, sai mu ji an ce gwamnan Kano ya je gidansa, sai mu ji kaza. Mu muna jiransa, muna son sa ya zo yi, amma bai zo ba. Sai da ta kai ran da muka gama za mu tafi, a ran da zan tafi Abuja, ran da muka je gidansa muka ba shi kati. Amma babu kujeru saboda ainihin wanka shi gari za ta rufe. Dole muka fitar domin mu cika ka'ida, ba za mu so muna jira a zo a ce ba za a karɓi a wakilanmu ba. Saboda haka muka tura wa jama'iyya waɗannan sunaye. Amma abubuwan da suke abin mamaki, abin mamaki. Har yanzu yaƙi suke yi kujerarsa ce. Wannan kujerar da ce da kansa ya bari. Ina zaton a INEC, duk INEC bata taɓa ƙara har Supreme Court ta tafi. An je an yanke INEC take kaiwa. Duk abin da muka yi aka kai musu sai su ce sun yarda, in dai kotu ce ta ce a yi. Amma nasa sai suka ce ba su yarda ba. Aka ɗaga ƙara, muka sake kada su. Yanzu sake ƙara za mu tafi Supreme Court, kujerarsa ce lallai yanzu an ci zaɓe a Kano a bashi. Ka taɓa jin irin wannan tun da kake a duniya? Ina zaton akwai tunani da ya taso daga baya saboda ba shi yake faɗa ba. Amma babu wani a duniya da zai ce bai yarda ba da wannan shari'a. Da ba su ce.
To hakan ba wata barazana har a shiga zaɓe?
Amma babu wata barazana, Supreme Court lafiya ce. Mutum ya ta rubuta takarda ya ce baya yi baya jama'iyya ma ana ganin sa ina ta kamfen wata jama'iyya ba sirri ba ba komai ba. Sai kuma ka zo ka ce kana can kana PDP yanzu wannan kujera a in an ci zaɓe ma taka ce.
Abin mutane da kaulani ne wai zaɓe yana.
Ai ba ni ƙaulani wannan kujera ko ba kowa a kai ko wayar ka ajiye a gurin a santarar ne wannan yan birnin sun gane mu ai.
Excellency ba
Wannan inda wani matsala za ka samu Allah ya sauwaƙe sai dai a wata ƙasar, amma a kanan nan dai wa'anda ma suke ta polin irin bincike ɗin nan na ra'ayin jama'a babu wanda yake ba maƙiyin da ya kawo mana ƙasa da 65 cikin 100 cewar mu ne muke da su 65 cikin 100 babu su.
Mai
Za ka yi game da yaƙi
a Kano.
A Kano da ma
Za ka yi game da yaƙi da rashawa, shin za ka shata layi ne ko kuma za ka yi hukunci in ka yi nasara?
sosai ai mun yi aiki a Kano, dole Kano ya ga yadda muka yi. Mun taimaki ma'aikatan gwamnati, mu muka shigo da e-payment, ba taɓa kuɗi, kashiya ba zai ƙirga kuɗi ba, komai a banki. Amma kafin mu yi saboda tausaya jama'a kan su wahala, sai da muka yi banki na microfinance guda 37. Kowane lungu muka je muka ajiye musu. Sannan muka ce to shikenan a daina ba da kuɗi, a daina kirgawa. In kana kayan aiki za a biya ka albashi, Allowance, contract, a'a wane ne, ko da empowerment ne a tafi banki. Mu muka fara wannan saboda mu rage ya cin hanci da rashawa. Wannan trade single account mu ne muka samu muka fara shi, har federal government take, saboda a rage cin hanci da rashawa. Sannan kuma muka shigo da tsari na hukunci. Lokacin da muke first term, mutane da aka kama wanda suke da aikin gwamnati wanda muka kora suna da yawa. Da yawa daga cikinsu bana tafiya gwamnati sai aka ce son su ne ba ma yi, duk aka dawo da su. Saboda haka kuɗaɗen gwamnati aka yi ta ɗiba, duk shi ke kawo facin bashi. Saboda kuɗi in dai zaka kwashe su, ko kai zaka ɗiba ko bari zaka yi ka ɗiba kuɗin hukuma, to a nan matsala take, ba da zaka yi kai aiki sai dai ka je ka ciwo bashi. To yanzu Allah ya kawo mana zamani kowa ya zarme, har da shugabanni na siyasa su ma abin da suke so su ciwo bashi, su ba da kwangila ta ƙarya, su kwashi abin da za su kwasa, a ji a rinka cewa ai ga gada can an yi, ai ga hanya can an yi, ai ga wane ne. Wanda ni a ra'ayina gara ma ka ban mun gargada. Mu yanzu tun da ba mu da shi, mu yi haƙuri da gargada, ‘ya'yanmu da jikokinmu sun zo, in sun samu hali su yi kwaltar su ma, in babu hali su yi gargadar su, su yi tafiyar su.
Excellency, bara mu koma baya kaɗan dangane da batun zaɓen can da matsayinka shine za ka ci zaɓenka bugun farko dukkanin magoya bayan jam'iyyar NNPP shi matsayinsu. Ba fata muke na a shiga ƙaddarar shiga zaɓe na biyu ba, amma idan ƙaddara ta kai sai an shiga zaɓe na biyu kafin ka zama shugaban ƙasa, wa za ka miƙa hannu tunda wannan yanayin ya nuna cewar ya zama wajibi ga duk wanda ya tsallake wannan saraɗin kuma ya nemi wani abu abokin tafiya kafin kai gaci?
Ai ba kai za ka zaɓa ba, mutane ne za su zaɓan maka. Yanzu jama'iyyu huɗu ne manya. Idan aka zo a huɗu aka ɗebi biyu, ta ɗaya ta biyu, kaga an bar da uku da huɗu, wa'anda su wa'annan ba za su shiga zaɓe ba. To a nan ne za a zo a zauna ai a yi muhawara. Kai ba za ka yanke hukunci kai ne na ɗaya ko kai ne na biyu ba, jama'a ne za su yanke hukunci. Kai ba za ka yanke hukunci kai ne na uku ko na huɗu ba, mutane za su yanke hukunci. Saboda haka idan suka yanke hukunci aka je wannan matsayin, mu sai mu ma gode wa Allah. Dalili shine waɗannan mutane masu tsananin girman kai da raina mutane, musamman raina talakawa, mun kakare su. Mutanen da muke wa aiki irin su PDP ɗin nan, lokacin da Jonathan ya zo har yayi ya tafi, da ni da magoya bana ba a ba mu ko masinja ba. Haka wannan gwamnatin da ake kai, kowa ya san rawar da muka tasa, da CPC da ANPP da ACN, duk shirme ne, ba su ba sai da ake federal government ba, su taɓa yi ba. Ai mu biyar ɗin nan da sauran elders wanda muka yi wancan lokaci NPDP da muka taho, mu ne muka san bayan ake cin zaɓen. Saboda haka muka zo muka taimaka musu da kuɗaɗe, muka taimaka musu da mutane a gida, muka taimaka musu da kuma ƙasashen duniya. Aka zo aka buɗe hanya aka kai kan Jonathan, shi da kansa yana son ne zauna gidan bila ɗin nan, ya zo ya saranda. Ai ba su ba ne. Saboda haka mu ne muka san wannan tsari. Now yanzu zaɓen da za a yi da APC da PDP sai sun yi sa'a za su shigo na ɗaya ko na biyu.
Guda biyun nan.
Guda biyun nan. Saboda haka za su gansu tunda talaka ne za su yi zaɓen, ba masu faka-faka riguna ne za su zo su yi. Saboda haka yanzu ba zan gaya maka waye na ɗaya wane na biyu ba, illa dai in ce da kai mu muna ganin mu ne na ɗaya cikin yarda Allah. Ba za a yi zaɓe ba na biyu. In ko an ce kamar yadda kake faɗa na biyu, to shikenan a zo a yi na biyu. Muna ganin Kano, kowa zai ce Kano ce da kai kawai. Ai Kano tana da yawa. Wannan nake son jawo hankalin al'umma da su tsaya su jajirce, su yi abin da ya dace, a rage hassada, a rage ƙiyayya. Jihar Kano ta samu ɗan takara wanda yake nagartacce, wanda yake ya ja wa ƙasan nan, arewan nan daraja, ya ja wa Kano daraja. Domin ko gudu za a yi a zo a ce tsakanin Kano da jiha kaza ko da ƙasa kaza, kaga doki ba wai doki ne ba mutum ba, a ce na Kano shine yafi gudu yafi kyau. Ai kaga daraja ta su. Kuma wannan darajar ba ta Kano ba ce kaɗai, ta arewa ce.
Mutane da yawa waɗanda da suke ƙabilanci su ce suna son nasu, da yawa yanzu ko dai sun ruɗe ba su sani ba, ko su yi nasu ko su fi wannan ifa da daraja kyau. Amma mun canja wannan zancen gabaki ɗaya na cewar Kano Arewa waɗansu irin mutane take kawowa. Yanzu mun zo mun shigo cikin tsarin nan mun daidaita. Saboda haka wannan zaɓe ta hanyoyi da yawa ai tsakanin Kano ne ko Arewa da sauran jama'iyyu da sauran mutane. In dai ana maganar quality, in dai ana maganar daraja, kuma wannan shi muke so mutane su duba su gani. Mutum ya je ya sa nasa a sikeli, ya sa wanda yake ganin ko baya son sa ko hassada ta rage masa ido a sikeli. Saboda haka muna kira a gare su su sassauta, a yi abin da ya fi alheri, kar fushi ya je ka sa ka yi abin da ba shi ne daidai ba. A tausaya wa mutane talakawa, a tausaya wa mabukata, a tausaya wa jihar nan, a tausaya wa ƙasar nan.
Siyasa tana da alaƙa da nuku-nuku. Ana ganin kamar ɗan siyasa zai faɗi magana kuma daga baya ba ita zai aiwatar ba. Ka je a kudu maso yamma sun shirya taron su, suka nemi cewa me za ka yi wannan yankin idan Allah ya baka dama. Sai ya gaya masu cewa in kai adalci ka samar da tsaro da ilimi, ba sai ka yi alƙawarin za ka yi wa wani yanki ga ka ware su za ka yi musu kaza, za ka yi kaza ba, za ka yi adalci ne. Me yasa da yawa 'yan siyasa sai su faɗi cewa za su yi don dai a lallaɓa a samu wannan dama? Me yasa kai baka irin wannan abubuwan?
To duk abin da za ka faɗa kar ka tafi ka je kai ƙarya. Saboda kai ƙarya yau aka yi maka tafi, in Allah ya baka yawan rai gobe ta zo aka gane ƙarya ce, mutuncinka ya zube. Ai shi za muke cewa waɗanda suke shiga rediyo ɗin nan su faɗi ƙarya su daina. Ko a nan ko a ƙasar Yarbawa ko ƙasar Inyamurai ko ƙasar Suwaye, in mun je za mu yi magana da su. Duk yawancin su duk abokanmu ne wanda suke manya. Shi kansa Bola tare muka fara National Assembly da shi, ina deputy speaker yana sanata. Haka muka yi rigingimun nan na June 12 na waye duka aka yi. Ina gwamna a nan Kano yana yi a Lagos. Haka muka fara da shi. Shi kansa ɗan takarar PDP shi ma tare muka fara da shi a gurin Shehu Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa. Tare muke tare da shi muka shiga SDP, daga PF muka shiga SDP. A SDP Allah ya taimako na zama deputy speaker da sauransu. Ga ni dai ni ne ƙaramin sa a shekaru, amma kuma Allah ya ɗaga ni duk abin da ake yi in ba a ce in zo dan ni ba, za a ce a zo dan ofis ɗina. Saboda a lokacin nan mu ne ma kaɗai zaɓaɓɓu, mu ne za a ce wancan shine kaza, wancan shine kaza, muke da dama da zamu. Saboda haka duk wannan mutane ne waɗanda muka san su kuma suka san mu. A wancan lokaci mu muke goyon bayan su su zama a wannan lokaci. Amma zamani ya canja, tafi duniya ta yi gaba da aiki. Abin da yaran nan suka sani suke so a yi, su ba su ma gane ba. Har yanzu fa zama suke yi ana abu zantuttuka can tsohon zance da tsohon tsari wanda bai taimake mu a da ba, kuma yanzu ma za a yi shi sau dubu ba zai taimaka ba, sai dai abubuwa su ci gaba da lalacewa.
Your Excellency,
Me kake hasashe dangane da jam'iyyar NNPP na samun rabo na kasan adadin ƙuri'a da ɗan takarar shugaban ƙasa ya kamata ya samu? Me kake tsammanin samu daga shiyar arewa maso gabas?
Arewa maso gabas. Ai muna da ƙarfin gaske. Ka je Bauchi, ka je Gombe, ka je Taraba, har Adamawa, ka shiga Adamawa ka ji mamaki.
Adama.
Borno ka je Yobe nan ka tambaya, ai mutanen da suna nan, ka tambaye su wa suke yi. Ai yanzu kai magana Bauchi, yanzu Jika ina nan. Jika ya fara da State Assembly hawa hawa ya yi majalisa, bayan ya gama karance karancensa ya zama injiniya, ya zama waye, ya zama waye. Ya zo ya fara a hankali daga State Assembly. Da ya gama ya zo ya House of Reps. Da ya gama ya zo yake sanata. Yanzu shine ɗan takararmu. Daki daki kamar ƙafar bene, kuma ga quality, kuma ga daraja, ga mutunci, wanda kowa yana son sa. Kuma dama ita siyasa so ake kai daki daki. Yayi. Saboda haka ɗan takarar mu a nan ɗan takara ne wanda zaka ce a cikin NNPP ɗin ma cikin mutane masu quality, to a quality ma shi ne quality ne. To shi sa PDP take tsoro a wannan, saboda yanzu a can ba tsakanin wata jam'iyya ba ce, gwamnati ce, ba ma PDP ba, gwamnati da NNPP.
In dai talaka ne zai zaɓe, ina tabbatar maka da cewa duka alƙalma sun nuna kamar ma an ci zaɓe a Bauchi.
To ma da kake
Kuma a nan nake kira ga mutane su yi abin da ya dace. Haka Gombe nan yanzu duk mutane ƙarewa ma yanzu mu ne minority leader a majalisa. Ban ma yi zaɓen ba tukuna.
Yanzu haka.
A yanzu a Bauchi, a Gombe mu ne minority, ɗan NNPP ne minority leader.
Amma da kake wannan magana ai
Na zuwa dai. Haka idan ka tafi Taraba, Taraba jama'a sun haɗa kai, duk inda ka shiga za ce sai professor sai Kwankwaso. Ya yi ilimi, ya yi professor, ya yi vice chancellor, Professor Yahaya. Yanzu shi ne mutane suke da buƙata a Taraba. Kai ya zo ɗaya, tafiya ta zo ɗaya, ko malamai sun zo ɗaya na addinin musulunci da na Kirista, yanzu shi ake ana. Haka ita kanta Adamawa. Adamawa yadda ake Kwankwasiya, na san gaya maka. Ni a gona ba dan ba sai haɗa su da Kano.
Ita Adamawa.
Adamawa. Duk inda ka shiga ga local government ɗin nan gabaki ɗaya, ga duk wani matasan da ke ka ce tafiya. Kuma Adamawa mun samu sanatoci masu ƙwari irin su Galal, shine can Mubi, har Mubi na je. Mutanen Mubin nan inda ka san Kano, Hausawan da Fulani na Kano su ne suke zaune a can. Haka ragowar senatorial ɗin guda biyu duka mutane ne waɗanda suke ingantattu masu ƙwari. Haka shi ma ɗan takararmu na gwamna. Borno kana ganin zan je, ai hana suka zo su yi saboda sun tsorata. Ba a taɓa yin wani zancen ana son jama'iyya kaza ba, su kawai rubuta suke. Yanzu abubuwa sun zo, abubuwan da na gani a Borno a Maiduguri abubuwa ne na tarihi. Haka kwanan nan shi gwamna Nasko muke cewa da shi ya shiga cikin Borno, cikin Maiduguri. Ai inda ka san wane ma maganar Rabiu Kwankwaso, jama'a sun karɓa shige su. Haka Yoban nan, na je Yobe daga nan da muka tashi muka keta muka bi ta Guru ta Yusufari har Gaidam muka je. Gaidam wanda ba taɓa zaton ɗan takarar shugaban ƙasa zai iya zuwa nan gudu. Cikin dare muka je, in ka ga inda aka kunna fitila yara suka rinka dansu, kai ka ce sanda muke da wuta a nan a Kano. Na shiga na je ƙofar Nasarawa ko na je cikin gari, na je Mandawari ko wani guri. Haka mutane suka fito wani sha'awa tsakar dare a cikin Yobe. Saboda haka duk wa'annan jihohi da kake gani na wannan ɓangare na abin nan, mutane za su yi mamaki. Wannan zaɓen da za a yi ba faɗi za a zaɓa ba. Wannan zaɓen da za a yi, za a zaɓi mutum waye, tunda dai ba mutum 10 ake haɗa su je su yi shugaban, ɗaya ne. To za a duba waye ya fi dacewa, musamman saboda wa'annan guda biyun sun wahalar da jama'a.
Me yasa kake yaƙin neman zaɓe a mota kuma ga jirage, kana ga kamar ko kuɗin jirgi ne babu?
So nake wahalar da kai, ga ka fesa yanzu inda kake kai ne shi ne yake da shi ne.
Excellency, wani hanzari ba gudu ba. Kamar da kai jawabin nan, jawabin ya nuna cewar ka kai yaƙi da siyasa kan Arewa maso gabashin Najeriya. Gaba da su kuma ake ganin cewar to ai akwai mai mukami, tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon minista irin ka, wanda shi kuma ya ɗauko yaƙin ya kawo ka cikin gida. Ya kake ganin za a yi kuma ga
Waye kenan?
Tsohon gwamna, sanata, tsohon minista.
Tsohon minista, Eh.
Wanda yake nema wa jam'iyyar PDP.
Allah ka daina zancen PDP a Kano da Allah, an gama wannan.
To ga gwamnan Kano da yake nema, ga gwamna yana kai, ga shi kuma yana nema wa
Ko da yake ko yan jarida ba zan faɗi magana za ta ɓata ma rai ba, saboda kuna tambaya ne saboda al'umma, na tabbata ka san gaskiyar maganar, amma kana tambaya ne saboda na gida wanda suke da irin wannan tunani. Ni na son gaya maka, duk wani mahaluki da ya tafi ranar zaɓe, ya tafi ya je ya jefa wa annan mutanen ƙuri'a a jihar Kano, a arewa, a ƙasar Hausa, wanda mu muka fi kowa shan azaba, ayyukanmu gabaki ɗaya an ɗauke shi. Kaga rinka mamaki, wai shugabanninmu tsoro suke ji ne? Wai su ba sa gane da mutanenmu suke zuwa suke cewa suna son su zaɓe su, ba suna yi ne don a taimaka musu ba. Yanzu ga su nan kudu maso gabas ɗin suna ta tsalle sun fito da wani irin ɗan takara nasu, su ba so suke su zama shugaban ƙasa. Suna yi ne kawai don shi fuskarsa kawai shi kenan zai zama shugaban ƙasa, ko ya je ci daɗi a Bila, ko ya je kece raini a Najeriya.
Ai suna yi ne don su amfana. Yawancin mutane sai ka ga kamar wa'annan mutanen duk abokanmu ne fa, duk tare muka yi karatu da shi, tare muke siyasa da su shekara da shekaru. Da yawa daga cikin wanda suke ake ganin su ma kamar wasu shegun waɗansu gagarumai ne, duk shirme ne. Mu a gurin mu shirme ne mun zo mun haɗu da su. Saboda haka yawanci duk tsoro ne, matsora kana tsoro kar su fitina, kar su zage ka. Ah, duk wannan za ta hana kai adalci ne? Ai adalci shine ka taimaki mara ƙarfi ka ɗan ciccida shi. Kuma in wannan jihohin arewan nan idan baka ciccida su sun zo kusa da na kudu ba, za a yi ta samun matsala. Domin za mu zama mu ne kaska, shine munanan, za mu zama mu ne ba a samu, ba mu da ilimi, ba a samu, ba ma kaza, kowa yana barazana zai bari. Amma yayin da ka san daraja ta samu, mun je mun fito da mallan namu na Bauchi da Gombe, mun tafi mun je duka mun share masu fitina a Sokoto, Kebbi, Zamfara, su Kaduna ɗin nan, Birnin Gwari da sauransu, su irin Katsina nan duka mun gyara su, an zauna lafiya. Boda mun gyara ta, duk wanda yake boda ya kamata ya arziki.
Sauran ka rabin minti, Excellency.
Wa'annan mutane to mun rabin lokaci ko minti, ina so in ɗauki wannan dama in gode wa mutanen jihar Kano, in gode wa mutanen Arewa, in gode wa mutanen Najeriya, kuma in kira a gare su da ranar zaɓe, in zaɓen nan ya zo, su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu, su yi amfani da iliminsu, su yi abin da zai taimake mu. Wani abin da zai taimake ka sauƙi ne da shi, wani kuma wuya ne da shi. Amma dai duk da haka ni na sani wannan tafiya tamu, a ce shugaban ƙasa ɗan Kano ne, wanda ma yake ƙiyayyar alherin da zai samu a wannan, domin wanda kuka haɗu da shi a airport ma ba zai san kai baƙi ba ne, shi zai ka san Rabiu Kwankwaso, wanda ke in dai ɗan Kano ne kai ka san shi, me ya amsar ka in dai zaka faɗi gaskiya, ka san shi. Akan wannan kaɗai darajar zaka samu, sai an nuna maka gurin zaka zauna. Saboda za mu yi abin da za mu gina darajar, mu inganta harkar rayuwar al'umma, mu kawo alfahari a jiha, mu kawo alfahari a arewa, mutane su samu daraja. Yanzu kaga duka 'yan takarar nan da muka zuba su, duba yanzu Katsina, su injiniya Khalil, gogaggen injiniya wanda ya san abin da suke. Irin wannan sanatoci namu guda uku, su Abuja, su 'yan Doma, manyan gogaggun ma'aikatan gwamnati ne wanda sun yi aiki. Haka shi kansa baban gida na ɓangaren su Funtuwan nan, gogaggen masanin ilimi ne. Yanzu zancen da ake yi yana National Assembly shekara da shekaru yana nan, ya goge da aiki da sauransu. Kuma dukkaninsu Allah sa mutanen jama'a ne, suna tausayi. Domin mu dama ba ka shuwa cikin mu in ba irin ra'ayin mu kake ba. Ra'ayin mu shine ya za a taimaka wa al'umma, ya za mu kawo gyara a ƙasa, ya za a yi, saboda mu mun yarda akwai arziki. Da yawa 'yan kudu suna tambaya ta, in wannan ilimin da kai, ina za ka samu kuɗi, wannan tsaro da za ka yi, sojoji miliyan, 'yan sanda miliyan, ina za ka samu? In ka gaya musu ina za ka samu kuɗin, dai sai su shigo. Ai kuɗin suna nan, an ba su ne kawai mutane suna tawa wasu, suna ɗiban kayan jama'a, sun zama wato mun zama wasu lusarai waɗanda suke ba a damu ba. Saboda haka muke fatan haka a Kaduna, gwamnan mun ɗan takara Hunkuyi, kowa ya san shi. Haka a Kebbi Nasiru, haka a ita kanta Zamfara muna da shi professor wanda gogagge ne, yayi kaza yayi kaza. Dukkanin abubuwa an yi waɗanda suke abubuwa masu sha'awa. Haka Sokoto, Sanata Umar gogagge ne, ya fahimci harkar mulki, dama kuma ma a cikin ma aka haife shi, da sauran abubuwa waɗanda suke muhimmai. Haka dukkanin jihohin nan namu, domin malam nan a Zamfara, a Jigawa, malam yana nan yana ta aiki. Jama'a kowa sai malam, kowa sai Kwankwaso, sai malam. Jigawa ta ɗinke abubuwa, gashi kowa ya ga dai abubuwan da suka faru a shekarun nan. Ya yi mulki, ya yi chief of staff, ban san iyakacin shekara ba, ya yi tun majalisa ta tarayya 1983 ɗin nan da aka yi da su aka yi lokacin abin nan. Saboda haka yanzu gashi duk wannan jihohi na arewa, musamman ita kanta Jigawar, wanda muna sa kwanan nan za mu je domin mu yi musu gaisuwa ta masoyi, muhimmin mutum mai girma, mai daraja, Shi sarkin Dutse wanda Allah ya yi wa rasuwa, muna addu'a Allah ya ji kansa, ko muna yi wa mutanen Jigawa da ma Kano, domin mu namu mu ne ma za mu ce namu ne. Duk abubuwa da aka yi shekara da shekaru nan tare muke da shi, kuma dai Allah ya sa ya zama sarki.
Muna godiya sa. Masu sauraro, a madadin abokan.